Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar wani binciken masana ya nuna cewar nan da shekaru 12 masu zuwa rabin duniya za su zama mutane masu ƙaton tumbi. Kwa biyo mu don jin dalili. Ita ma wata kotu a can Amurka ta ɗaure wani mutum shekaru 400 bayan da ya shekaru 30 sai a gano cewar ba shi ya aikata laifin da ake zarginsa da shi ba. Sa'o'i kaɗan ya rage al'ummar ƙasar nan su fito su kada ƙuri'unsu a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu. Mai martaba sarkin Kano ya kira ga hakimai da dagatai da masu unguwanni kan su sanya ido ga baƙin haure waɗanda za su shigo unguwanninsu a lokacin zaɓe. Za kuma mu ji yadda limamai suka mayar da huɗubar suka cokan ta yau Juma'a kan cewar a yi zaɓe cikin lumana domin akwai rayuwa bayan zaɓe. Waɗannan da ma wasu na nan tafai a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Sa'o'i kaɗan ya rage al'ummar ƙasar nan su fito kwansu da kwarkwatarsu domin dai kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu, wato dai a gobe Asabar idan mai duka ya kai mu. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci masu unguwanni da hakimai da dagatai da ma sauran al'umma da su sanya idanu wajen kula da baƙin haure waɗanda za su shigo a lokacin zaɓe domin tada zaune tsaye. Sarkin Kanan ya bayyana haka ne a yau lokacin da yake jawabi ga manema labarai a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya kira da al'ummar Kano da su fito kwansu da kwarkwatarsu kuma cikin kwanciyar hankali da tsanaki su kaɗa ƙuri'arsu a goben idan mai duka ya kai mu.
Muna umartar hakimanmu da dagatai da masu unguwanni da dukkan shugabannin al'umma da a ci gaba da saka ido da tsawatarwa don kaucewa dukkan abin da zai tayar da hankalin al'ummarmu baki ɗaya. Ga jami'an tsaro da waɗanda nauyin gudanar da harkar zaɓe yake kansu, su zama masu adalci. Muna jan hankalin al'umma da a fito kaɗa ƙuri'a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jayayya ko tashin hankali ba.
Haka zalika sarkin ya buƙaci 'yan siyasa da su kauce wa sayan ƙuri'ar jama'a da kuma haifar da zaune tsaye da ma zubar da jinanan mutane, har ma ya buƙaci iyaye da tsawata wa 'ya'yansu don gudun tayar da zaune tsaye a goban.
Muna kira ga iyaye tsawatar wa 'ya'ya don gujewa tashin hankali da su ci gaba da huɗuba ga al'umma kan muhimmancin zaman lafiya da dukkan shugabannin al'umma da a ci gaba da saka ido da tsawatarwa don kaucewa dukkan abin da zai tayar da hankalin al'ummarmu baki ɗaya.
Mai martaba sarkin Kano kenan Alhaji Aminu Ado Bayero, da fatan wannan kira na mai girma sarki ya shiga kunnuwan al'umma kuma Allah ya sa an faɗaka. To su ma dai limamai sun gabatar da huɗubar su ta Juma'a a yau akan mahimmancin zaɓe cikin lumana da kuma zaman lafiya. Limamin masallacin Juma'a na Hidaya da ke Gandun Albasa a nan Kano, Malam Kabir Inuwa, ya yi kira da al'umma kan a yi zaɓe cikin lumana, akwai kuma rayuwa bayan zaɓe.
Huɗubar ta yi tsokaci game da abin da ya shafi waɗannan zaɓuka, cewa mutane su kwantar da hankalinsu, tuni Ubangiji ya yi hukunci akan wanda zai zama shugaba. Sannan kuma wannan zaɓin da Allah ya ba wani ya hana wani ba yana nufin wai wannan Allah ya fifita shi ne ta fuskar so fiye da waɗannansa ba, mewa wanda bai ba ba ma ya fi son sa. Da haka mutane in mutum ya faɗi ya karɓi wannan ya roƙi Allah ya masa ɗauki.
Ita ma dai rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano ta sanya dokar takaita zirga-zirgar ababen hawa wadda kuma za ta fara a daren yau Juma'a da misalin ƙarfe 12 na dare. Ta cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar ƙarƙashin kwamishinan 'yan sandan Kano Muhammad Hussein Gumel, ya ce wannan wani ɓangare ne na shirye-shiryen gudanar da zaɓe cikin lumana a faɗin jihar Kano, har ma ya ƙarin jawabi ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano akan su san cewa an hana zirga-zirga na ababen hawa tun daga daren yau Juma'a 12 dare zuwa gobe, wato ranar zaɓe, har ƙarfe 6 na yamma. Wannan hana zirga-zirga ababen hawa banda wato waɗanda suke ba da agaji na musamman kamar motocin asibiti, motocin kashe gobara, masu sanya ido a harkar zaɓe da dai sauransu. Haka zalika ba amincewa wanda ba zaɓe zai yi ba ya je wurin da ake kada ƙuri'a domin sa ido ko kuma a wani tsaya cirko-cirko. Sannan kuma ba amince a ga wani da makami yana yawo ba gaba ɗaya a jihar Kano ba, wato kafin zaɓen ko lokacin zaɓen ko kuma wato bayan zaɓe. Duk wanda aka gani kuma ko shakka babu akwai jami'an tsaro za su kama shi.
To Allah Ubangiji sa a yi zaɓe lafiya. A duk lokacin zaɓuɓɓuka irin wannan labaran ƙanzan kurege kan yawaita a kafafen sada zumunta na zamani.
Kan haka ne ma filin Inda Ranka ya gayyato Bashir Sharfaɗi, wanda kuma sananne ne kan tantance labaran kanzan kurege da kuma labarai sahihai, musamman ma waɗanda ake buga su a dandalin sada zumunta. Kan wannan batu ya sanya maka gayyato Malam Bashir Sharfaɗi domin dai bambancewa tsakanin tsaki da tsakuwa. Malam Bashir, barka da shigowa.
To Yusuf, barka da aiki.
To a duk lokacin zaɓuɓɓuka irin wannan, Malam Bashir, zaka iske irin waɗannan labarai sukan ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda kuma a wasu lokutan suka yi haifar da matsala gagaruma. Shin yaya mutum zai gane irin waɗannan labarai da kuma kauce musu?
To a taƙaice Yusuf, abin da ya kamata ga duk mai amfani da kafafen sada zumunta a duk sanda ya samu waɗannan labaruka da bai gamsu da su ba, na farko dai kada ya gaggawar yaɗa shi ko turawa 'yan uwa da abokan arziki. Na biyu kuma ya duba cewa shin wannan labarin daga ina ya fito, wani shafi ne ya wallafa. Idan kana bin shafin manyan kafafen yaɗa labarai zaka gani ko ina suna wallafa labaransu, zaka ga activities ɗin da suke ko in ce abin da suke yi na yau da gobe. Zaka iya samun wani shafin ba asalin shafin su ne mai inganci ba, zaka ga akwai alama da ake sa ta shuɗiya cewa wannan sayin shafi ne, ko kuma ka lura da abubuwan da ake wallafa na yau da kullum akan shafin zai bambanta ma da in ma jaban shafi kake bi. Sannan zaka ga wasu labaran ana wallafa su da ba ma su gama cika sharuɗan zama labari ba. Misali ana iya ce maka ai abu kaza ya faru a waje kaza, amma daga nan ba za ka je yaushe abin ya faru ba, ko kuma a waye ma ya rawaito labarin, ka ga babu wannan abun, ko kuma a ce maka ai hukuma kaza ta ce kaza, amma ba faɗin da hukumar ta faɗa ba, ko waye a mahallin ne ya faɗi wannan magana ya faɗa a madadin hukumar. To za ka yi ta ganin irin wannan labaran da in ka kalla za ka rasa wa me abin da za ka kama cewa ga inda ka ji ko ga inda ka ji. To mutane su guji amfani da irin wannan labaran, kuma idan mutane sun ga labari su je su duba shafukan sahihan kafin yaɗa labarai su gani shin menene suka wallafa. A nan Kano zan iya cewa duk mai son samun labaran yadda wannan zaɓe zai kasance har zuwa ma kawo sakamako, in ya lalibi shafin YouTube da kuma Facebook ko Twitter ya nemi Freedom Radio Nigeria da kuma da FM Kano, zai riƙa samun duk abin da ke faruwa akan lokaci insha Allah.
Malam Bashir, daman kamar wannan lokaci, wato daga gobe zuwa har lokacin da za a saki sakamakon zaɓe, su ne waɗannan lokutan da za ka ga irin waɗannan labarai sun fi yawo. Shin misali akwai wata ƙarin shawarar da za a ƙara ba mai sauraro?
Daga cikin shawarar da zan ƙara ba da shine akwai buƙatar duk sanda ka ga labari gaskiya ka nutsu sosai akan shi, ko in ka ga hoto ko bidiyo ka duba da kyau. Misali ana iya turo hoto a ce ga abu kaza yana faruwa a waje kaza, maybe an ce a Kano, amma idan ka duba da kyau zaka iya ganin ma ga wani shago an rubuta, ka ga ba ma Kano ba ne, wani garin ne daban. To akalla irin wannan in mutum ba shi da ƙwarewa da zai amfani da hanyoyi na fasaha da ake iya gano wannan hoton asali daga ina yake, haka idan bidiyo ne, tunda zamani ne da ya kai wasu na iya ɗauko tsaffin bidiyo su saka ko hotuna wanda suke ba na yanzu ba ne su wallafa. To duk sanda mutum ya gani gaskiya kai ya wannan gaggawar yaɗawa har sai ya bincika yaushe ne abu ya faru. Wannan yana da matuƙar muhimmanci da mutum zai iya kare kansa daga faɗawa cikin masu yaɗa labaran ƙarya, tunda su irin waɗannan labarai da ake yaɗawa abubuwa ne da suke kawo rashin zaman lafiya, abubuwa ne da suke kawo rashin kwanciyar hankali a zukatan jama'a. Kaga kuma duk ɗan ƙasa na gari zai so ya ba da gudunmawa wajen ganin ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar shi.
To Malam Bashir, muna godiya, masani akan labaran kire da kuma sahihan labarai musamman ma a dandalin sada zumunta. Allah ya kai ka gida lafiya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai ƙasar Amurka, inda wata kotu a baya ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 400 ba tare da zaɓin tara ba. Bayan da ya shekaru 34 sai a gano cewar ashe babu laifin tsebare na zaune, illa iyaka dai hau ne ya faɗa masa. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Tun da fari wata kotu ta kama mutumin mai suna Sidney Holmes a shekarar 1889 da wasu mutum biyu da laifin fashi a wani kanti da kuma satar mota. Masu gabatar da ƙara sun roƙi mai shari'a da ya yanke masa shekaru 825, sai dai a nan ne ya yanke masa shekaru 400. Bayan shafe shekaru 34, kwamitin ya sake duba hukuncin ya gano cewa ba a samu wata hujja da ta nuna Holmes yana da hannu a wannan fashin ba. A nan ne wata kotu a Florida ta sake hukuncin, inda ta ce an yi kuskure wajen yanke wannan hukunci, inda ta sallame shi tare da miƙa shi ga iyalansa.
To an gaida Zakariya. Shi kuwa wani bincike ya gano cewar nan da shekaru 12 masu zuwa rabin mutanen duniya za su zama masu tumbi, wato dai masu taiɓa. Wakilinmu Abdulkadir Yusuf Garzo yana da ci gaban labari.
A cewar sabon rahoton da ƙungiyar da ke yaƙi da teɓa ta fitar, ya bayyana cewa aƙalla fiye da rabin mutanen duniya ne ke fuskantar barazanar kamuwa da teɓa nan da shekara ta 2035. Sabon rahoton na ƙungiyar ya ce adadin na ƙaruwa a tsakanin ƙananan yara, wanda kuma galibin ƙasashen da ake hasashen za su fuskanci ƙaruwar masu teɓa cikin shekaru 12 masu zuwa za su kasance ƙasashe matsakaita ko kuma ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a Afirka da Asiya. Ƙungiyar ta ce nan da shekara ta 2035 kuɗin kula da masu teɓa zai kai dala tiriliyan 4 a duk shekara.
Dr. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya bayyana mana hanyoyin da suke sa teɓa da kuma yadda za a magance su.
Daga cikin manyan abubuwa guda uku da suke janyo ita wannan teɓa ɗin, na farko dai shine irin abincin da ake ci, sannan na biyu ƙarancin motsa jiki, sai na uku za a iya cewa shine in har ya zama mutum, wasu ana iya cewa suna da gadonta, wato a cikin genetics na mutum, wato asalin ginin halitta na mutum, akwai waɗanda suna da saurin yin teɓa. Babban hanyoyin da ake bi wurin neman kariya kar mutum ya kamu da wannan obesity ɗin, wato teɓa, shine dai na farko ya zama mutum ya kula da irin yadda yake cin abinci, ya guji waɗannan abinci da suke da high energy ɗin, wato musamman abubuwa da suke da suga da yawa a cikin su, kamar waɗannan sugary drinks da kuma energy drinks ɗin nan, da kuma irin abinci da ake cewa nutrition dense food.
Likitan ya kuma shawarci mutane da su dinga motsa jiki a kodayaushe domin gujewa samun teɓa.
To an gaida ɗan mutan Gwarzo, kai ma sai ka shirya. Ita kuwa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta ɗan bare ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin watanni 18 ba tare zaɓin tara ba sakamakon samunsa da laifin jikkata wani mutum bayan kammala taron siyasa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Mai shari'a Manzali Idris Gwadabe ya yanke Musa Ismail hukuncin dogaro da amsa laifin da ya yi a gaban kotun, har ma kotun ta ba masa shirin ikirari. An dai same shi da laifin haɗa kai da tsoratarwa da kuma samun da mugayen makamai tare da wasu mutane, amma su sun gudu. Kuma sun tare wani mutum mai suna Abubakar Salisu bayan kammala wani taron siyasa. Kotun dai ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara a laifi na farko. Haka zai ƙara kwashe wata 6 babu zaɓin tara a laifi na biyu. Shi ma laifi na uku hakan ci za ta kasance, ya zama wata 18 kenan.
Kotu.
A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 2 fagen alluna wadda ke da matsuguni a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Ja'afar Muhammad, kotun ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin wata 3 ko biyan taron naira 20,000 bisa samunsa da laifin sace wani mutum waya a masallacin Juma'a na Sheikh Isyaku Rabiu da ke Goron Dutse. Kotun da ta samu Abdulkarim Isyaku da sace Salman Abdullahi wayarsa, ko bayan gurfanar da shi ya amsa laifinsa, harkar ne ya sa kotu ta yanke masa wannan hukunci tare da biyan ramkon wayar.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. A ma dai masana shari'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da tsaikon da aka samu na shigar da caji akan zargin kisa da ake wa Honorable Alasan Ado Doguwa tare da gurfanar da shi a gaban kotu mai hulmi. Barista Sa'idu Tudun Wada babban lauya ne a nan Kano mai fafutukar tabbatar da adalci, ya ce bai kamata a ɗauki lokaci ba tare da miƙa caji ba. Kuma ɗaukar mataki akan kari a cewar Tudun Wada shine zai sa a yi wa dukkanin ɓangarorin adalci.
A wannan tsari na Ado Doguwa, a baya mun sami bayani daga shi ainihin kwamishinan shari'a ta MA Lawan kenan, wanda ya ce sun duba sun ga akwai kurakurai a kundin binciken, wanda kuma sun sake miƙa wannan kundin binciken zuwa ga su 'yan sanda domin su gyara kurakuran da suka yi wajen ɗaukar ko dai jawaban su waɗanda ake tuhuma ko kuma wani abu na daban. Jama'a suna kallon yadda shari'ar nan take tafiya, kuma za su so a ce an gabatar da shi ainihin waɗanda ake tuhuma gaban kotu a cikin takaitaccen lokaci. Babu wani adadi da aka ƙayyade, amma a ƙa'ida yawanci bai wuce kwana 5 ba.
Barista Sa'idu Tudun Wada kenan. Allah ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Safwan Abdullahi. Safwan Abdullahi dai ina fama da lalurar idanu, mahukunta asibitin idanu na Maka kuma suka nemi naira 579,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki, da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Sai kuma takarda ta wani bawan Allah mai suna Mati Aliyu. Mati Aliyu dai ina neman ku taimaka masa da kuɗin gwaje-gwaje har yana 29,000 da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto masa. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta nemi a saka sunanta. Wannan ɗaliba dai ta samu gurbin karatu a kwalejin ilimi da ke nan Kano. Take neman ku taimaka mata da naira 35,000 a matsayin kuɗin da za ta registration. Da fatan bayan Allah za a tara agaza gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai daga haya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura da sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Amin summa amin.